Wannan bayan Allah da kuke gani uwa ce tare da yatta, kuma kun gan mu a gurin da ake sai da kayayyakin furnitures, ma'ana kayan aure. To wannan bayan Allah da kuke gani, sau huɗu ana maganar biki ana ɗaga rigi-rigi-rigi-rigi, kawai sai abu ya ruguje. To ba wani abu ba ne yake ya kawo musu wannan matsalar, ba wanda ya wuce kuma wannan jarabtar. Allah ka kiyaye mu. Akan magana ce ta kayan ɗaki, ba ma magana ake ta abinci ba, a ta kayan ɗaki ita ce ta kawo musu wannan tangarɗa. Suka kawo min koke, ni kuma na kai kokensu zuwa gare shi. Malam shi kuma ya ce to babu matsala, tunda harka ce ta addini ba za a bar shi a baya ba. Mu je a duba kayan da ya yi muku, a siya muku fi sabilillahi, a je a raye sunnar ma'aiki. Ni kuma na ce ba zan ƙasa a gwiwa ba, za mu zo da ku gurin masu sai da wannan kaya ku zaɓa kamar yadda ya umarta. Ba da kuɗi na ba, ba ko sisi na, amma dai da lafiyata da jikina na taimaka na zo. Da kuɗinsa ya sai muku wannan kaya, ga nan akwai katifa, akwai gado, akwai kujera. Wannan kuma ragowa abin da ya rage muku kwanuka kwaje kwayi. Don haka wannan kaya ya zama halak malak naku, halak malak naku. Ni ma kuma da aka umarce ni da abin, na isar da saƙona, na fita subul ba ko ba sabulu.
Mun gode, mun gode, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode wa Malam Zaki. A isar min da godiya gare shi. Na gode sosai, Allah ya saka mai da alkhairi.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba abin da zan ce wa Malam Zaki sai dai godiya, Allah ya saka da alkhairi. Saboda ya fitar da mu kunya daga wannan kangin talaucin da muke ciki.
Ba matsala, Allah ya ba da zaman lafiya. To amarya, ke kuma fa ayi biyayya.
To, a matsayin ku na wakilai, mu ma iyaye ne ga wannan yarinyar.
Gaskiya ne.
Kun taimake mu. Malam Zaki ya taimake mu.
Gaskiya.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Kuma da kuka yi da jikinku, da kafafuwanku, da mai yiwuwarku, kuka kawo wannan abin da aka yi mana na alheri na auren yarinyar nan.
Amin. Gaskiya.
Ubangiji Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin.
Ai mana godiya sosai ta musamman a wajen Malam Zaki. Ba abin da za mu ce masa, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ya fidda jaki da kadima. Mu ya kamata mu yi wannan abin, to amma yanayi ya sa mun kasa yin komai, amma dai wannan abin da aka yi an fidda mu kunya. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Malam.
Zaki, Alhaji Zaki, Zaki, Alhaji Zaki, hey Zaki, Bolaga Zaki, mai kyauta, mai kyauta, kamar biya bashi, mai kyauta, kamar biya bashi, ana ba su girma, ana ba su kununu. Alhaji, Kasa Alhaji, Alhaji, Kadi Alhaji, Alhaji, Alhaji Zaki, mana Alhaji Zaki, Alhaji Zaki, Olaga, komi gudu kere, zai kama jirgin ruwa ba, kuma sa yayi lalace.
Muna lafiya?
Lafiya lau. Dama kai ne kake salama?
Idi mai itace.
A ƙwarai kuwa.
Idi dillali.
A ƙwarai kuwa.
Ye?
Gona ake so ko gida ko kango?
La ilaha illallahu.
Duk abin da kake buƙata muna da shi.
Eh, ai na sani. Abu ɗaya ne baka sayarwa.
Me kenan?
Mutum. In ka fara kuma to.
Ai mu kasuwa ce ka jariri kake so ko kuma mai tafiya da kafafu?
Ga kanan ga Usman.
Ah.
Yawwa.
Ka taɓa mun Usman.
Ana taɓa sai da Ana taɓa sai da wiwi, tunda ita ma ai ana dillancinta.
Ka taɓa zuciyata. A ƙwarai kuwa.
Kana yin ta?
Eh, wani ai wani abu ne na mutane daban.
A to waske mutum ina. Wai wai wai. Kana ji na?
Ina jin ka.
Ƙara ce ba ƙara ce ba.
Ya kuma ƙara ba ƙara ba?
Eh, Karka ce ni na faɗa. Ka san shi duk abin da ya ɓaci da ruwa ake wanke shi.
Eh, la zahiri kuwa.
Eh, shi kuma ruwa idan ya ɓaci, ai hankali ne yake gyara shi.
Ƙwarai. Eh. Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
To ita gyara hukuma sai da hankali.
Gaskiya ne.
Eh, idan hukuma tana yin laifi, to idan baka iya gyaranta ba, Ita kuma in ta tashi sai ta ruguza ka.
Sa samu tasgado.
Eh.
Gaskiya ne.
Domin shi in mulki ya motsa, ruwan gari kulle shi ake. Kana ji na?
Gaskiya ne. Ina jin ka, malam.
Magana Usman muke yi, Usman ɗan doka.
Au to ai na ma kasa ga ina ka hara ka sa ni.
A'a, ai Shi isa nake tarara gefe, nake ta shimfiɗa.
Na shiga sake-sake. To.
Saboda na san shi ba shi da mutunci.
Ah.
Ya kaka ce na faɗa, ai shawara nake bayarwa.
Usman ɗin ne bai da mutunci?
Ina ya gan shi? Kar ka ce ni na faɗa. Abin da isa Malam Idi, abin yayi yawa, bin diddigen da bincike. Wani aikin ma ba nasa ba ne, na Road Safety ne sai ya shiga. Wani aikin na 'yan kwana-kwana ne, ina shi ina zuwa wajen masu gawayi, wai ina lasin ɗinku. Abin da nake so da kai, ka gaya masa ya bi a hankali. Yau ce kuma mukaman nan shekara 4 ne fa. In suka sauka aka naɗa wani sabon shugaban a ofis ɗin, wannan aikin da aka ba shi mai yiwuwa ba shi ba ne. Amma karkace ni na gaya masa. Da Allah karkace ni na gaya
Malam Ai Malam Bahir, wannan harka tunda Allah ya sa ka zo da wannan magana.
Eh.
Aka san ita hukuma fa.
Eh.
Ba a yi mata kutse. Ba a kutse a harkar hukuma.
To ai abin da isa nake gaya maka, dan sandan fa constable ne. Siyasa ce ta kai shi wajen.
To shikenan.
Eh.
Yanzu da abin da kake so.
Eh.
Usman abin da yake a gari kai a ganin ka ya gallaza mutane.
Eh.
Saboda ka aikin da hukuma ta bashi idena. Ya koma daka ya zauna.
Saboda shi wanda ya masa hanyar aka ɗauke shi aikin 'yan sanda, in ya sauka daga kan wannan matsayin, korarsa za a yi tunda baya aiki daidai.
To yanzu ma ka kore shi. Ai yanzu ma ka kore shi domin ka ce i koma daka i daina aikin.
A'a.
To aikin da aka sa shi kai kuma ka ce i daina? Yanzu idan ya zo zan ma bayani in ce to Malam Usman, wani mai ƙaunarka ya zo. Bashir Ciroki ya zo ya ce aikin A ba dole ba.
Au, sai ka faɗi suna ma. To ai ka kashe ni.
In kashe ka baya.
Yadda yake ji da kaman nan da kuma sai kuma garkame ni ba da ankwa zai taho.
To so kake a ce ni na faɗa kenan?
A'a, ka ce ka ji magana ana raɗe raɗe a gari. Ka zame, ni ma na zame.
A ni ba daɗe daɗe. Ba daɗe ai tun da ka zo gaya mazan ƙuryana in ce kai ne ka zo kai min bayanin nan har gida.
To.
Kai salama da ni kai min bayanin nan. In ne mata bayani shikenan kaga magana ta ƙare.
Kana ji na? Mala Idi. Mala Idi Dilali.
Ina jin ka.
Ba tsoronka nake ji ba.
Ni na san haka.
Ka gaya masa ka ce ni na faɗa sai yaya, ai daman mun saba. Na fa zo da abin ne cikin salama. Amma tunda na ga ka mai da abin faɗa, to in ma ba na ce ai la salama ba za a yi ba, wanda in san da shirin da zan taho. Duk abin da ka ga dama ka gaya masa.
Ai ni ka sani duk mutumin da ya dafa kan Usman ya dafa kaina. In dai ka dafa kan Usman ka dafa kaina.
To ka gaya mashi ya bi a hankali, garin kama kamansa wata ran zai kamo ɗan aljanu wallahi sai an jima.
Da haka- Kada ganin hadiri sa ka wanka da kashi.
Kai na ɗan yawa ma mai ankwa yayi ya wuce wallahi tallahi. Eh? Yan sanda nawa aka yi, an yi BIO nawa aka yi irin waɗannan, Sani Audi ma ya tafi. Wanda sai da gwamnati ta yi masa waigi, cinnaka bai san na gida ba, aka ce Muhammadu da sai ya haifan lomi. Cinnaka bai san na gida ba, Muhammadu da sai in ban da gwamnati ne masa waigi, Muhammadu da sai ya haifan lomi. To ai sai da aka yi masa waigin.
Za ka ga gambara, wallahi za ka gambara.
Usman, ka gaya masa ku kashe ni da shi gaba ɗaya.
Za ka zo hannunmu.
Kai, wasan gauta ne fa, dan Allah karɓa mun asiri. Duk wannan abun barazana nake ma.
Ba dai ka ce haka ba, kai ma za ka zo hannu ne. Ba dai ka fara higa wannan munafuncan munafuncan ba, wallahi za ka zo hannunmu ne. Da ka zo hannunmu sai ka gana ba ka da wayo. Sai mu tauna tsakuwa dan ayata tsoro, za ka gane shayin ruwa ne. Ni za ka zo ka gaya wannan duk mutumin ne dafa kan Usman, ai ya dafa kaina.
Assalamu alaikum.
Kawalli?
Indo. Naga gidan shiru, Umma ba ta nan ne?
Wallahi duk ba sa nan, duk sun fita sun bar lili kada ya antabi ban ma.
To daman na zo miki da wani labari ne, amma tunda ba sa nan bari nan.
To dawo, menene?
Ina gidan Alhajin nan? Yanzu na wuce naga ana rabon kuɗi, shine na ce bari in zo mu tafi tare da ke. Ke. To gidan in mun tafi waye zai jire?
Oh, ko a musu gidansu a haka. Wallahi, saura in Umma ta zo ki ce mata ban je ba karɓo kuɗi, kawai mu ninninke ta a baibai. Mu je mu samo kuɗin. Allah sa ma ni in samu, ke kar ki samu.
Amma gaskiya baki da mutunci. In wuce ana rabon kuɗi, in zo in ce ki zo mu tafi, shine zaki min addu'a ni kan in samu ke ki samu ko?
To Allah sa kan mu samu gaba ɗaya.
A'a, kwara dai mu samu.
To Allah sa ni ga gaskiya. Ɗaya ki ga wani abu da zan musu.
Kai, kai, wani ɗan iskan ne yake buga min ƙofa? In na fito sai na ci uban mutum. Wani ɗan kai, kai, ubanka, ubanka. Ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka. Wallahi na ɗauka yara. Easy sa.
Irin wannan abubuwan da kuke shine kuke koya 'ya'yanku su taso da zagi.
To ai ranka ya daɗe, ban san ɗan sanda bane.
Maimakon a haifi ɗa ya taso da salati da iya baki, kuma sai dai yara su tashi da zagi.
Allah ya kiyaye, zagin ƙarami na yi da na ɗauko babban da na shiga uku.
A tiyu ban ji daɗin abin da kai mun ba. Na je can gurin sana'ar gawayinka domin me ni in ba a taɓa ni ba, ba na taɓa kowa. In mutum bai shiga al'amari na ba, ba ruwana da shi.
Gaskiya ne.
Amma in mutum kuma ya so zaman lafiya, to za mu zauna lafiya da shi. In kuma mutum ya ce baya son zaman lafiya, to wallahi in ya shiga gona ta, wallahi I will trying for him or grain on the department people. Ina gaya ma, I will sure.
Ranka ya daɗe. Me kuma aka ce na ce?
Ai na ji duk abin da kake ƙoƙarin ka yi. Kana so ka tara al'ummar gari da 'yan unguwa, komai ya juyo min. Kana so wai sai an ga bayana, wai wannan aikin da nake, wai ina yin sojan gona ne, ba aikin gwamnati ba ce ta sa ni. To shin waye ya sa ni? Ka isa ka sa wannan kayan ba tare da izinin gwamnati ba?
Ranka ya daɗe. Ba kowa ba ne, ni na san cewa mutanen gari ne suke so su haɗa ni da kai, amma kai shaida ne. Tun da ka samu wannan babban matsayi, da ka zo wajen gawayi na, na baka, na yi maka haka, na sake maka haka, na ce I salute you sir, I salute your position, I will with you, muna tare da kai sir. Ni yanzu tsakanin ni da kai an yi sulhu. Tun da Allah ya baka mukamin nan, ni ba na ja da kai, ni ba zan ja da ikon Allah ba. Domin taɓa ka bala'i ne, taɓa ka masifa ne.
Gaskiya ne.
Eh, mai so ya zauna lafiya dole ya zauna da kai lafiya. Wanda kuma baya so ya zauna da lafiya kullum ya tsokane ka. Ranka ya daɗe, ni daga yau na sallama duk abin, ko ruwa zan sha ma sai ka bani umarni.
To da abin da na so in yi, cajin ɗinka na so in zo in yi wajen laifi kusan 20 zan rubuta maka.
Illallahu.
To Allah ne ya kiyaye ka, saboda in dai ka sake wannan littafin sunanka ya shiga cikin wannan littafin.
In Allah ya da har ai ma ritaya.
Aka sa mutum sunansa a cikin wannan littafin, to ya shiga uku.
To ai ina.
Saboda haka abin da nake so ku kiyaye, ku fita daga hurɗoɗin irin abu na gutsuri tsoma.
Yanzu kamar Mu iya kalamanmu.
na unguwa. Ku iya kalamanku.
To an gama.
Ku iya bakinku. Ku san me za ku faɗa. Ku san kuma me za a jiyo a gaya muku.
To.
Saboda baki shi yake yanka wuya.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni ba na son abin da za mu zo ni da maƙota na a ta samun matsala.
Gaskiya ne.
Ana ta zance.
Ni daman ai A za a kiyaye.
Allah a kiyaye.
Ai ranka daɗe, tun a wajen gawayi kaga ai na miƙa wuya. Ai ina, ai ni yanzu ai ogana ne kai.
Yau akwai kuma bashi da muka biyo ka wancan karin na Eh, da muka ce za a bayar, za a ba manyan mu.
gawayi ko?
Mun so kuma mu karɓa a lokacin, kuma abubuwa suka yi ma yawa.
To baba matata ce ta haihu. An tafi can, in ta dawo zan haɗa kuɗin yallaɓai in bayar. Ba komai, ai kai nawa ne. Allah ya saka zama, Allah ya saka, Allah ya baka kwamishina.
To.
Ai dole wanda ya so ya zauna lafiya dole ya bi hukuma.
To.
Wanda kuma ya so baya so ya zauna lafiya, to hukuma ta sa doka ka karya.
Ba matsala.
Allah ya jaza Ai da ni A ƙwarai kuwa.
mu. Allah ya kiyaye. I will try for him.
Hauka nake yi, yanda na ji labarin an sa wa bawan Allah nan an kwa ana yawo da shi a gari, ni ma ka wulaƙanta ni da iyalaina da komai, ba zai yiwu ba. Allah dai ya raba mu da kai lafiya. Idi shi umi ne wallahi tallahi. Kai Allah ya taimake ni. Ankon nan yana juyawa, juya ta yake, juya ta yake, addu'a nake Allah ya sa ba za ta shiga hannuna ba. Ai Idi da ya sa masa wannan ai bai ji da daɗi ba. A ina ni haka kura a tune.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baccin ake ne? Au. A'a. Aisha! Aisha!
Indo! Ikon Allah. Wannan yarinya sai da ta fita duk kashin da na yi mata nace kar ta je ko ina. Allah ka shirya min yarinyar nan. Kawai ki fita ki bar gida a buɗe. Yaro yaro ne. Allah ga Indo nan, Allah ka shirya min ita.
Zan siya miki takalmin ki ma ɗaya.
Ɗaya za ki siya mu?
Eh mana. Kai, da na gidan ba kowa. Shi ne kika je kika ɗauko na gidan mu kuma yanzu na zo na ga gidan ba kowa, wallahi Allah biki isa ba.
Ke fa abin da yake haɗa ni da ke kenan, in wuce in ga ana rabon kuɗi ban tsaya na karɓa ba, in je gida in tawo da ke saboda na san ke ƙawata ce, ki zo kina ɗaga min murya.
Oh, wallahi ƙarya yake, ai da an ban min kuɗi na, ai da an ban min kuɗi na da ba a taɓa min da kuɗi na ba. Ni da haƙƙi na.
Ni ce ma nake miki ƙarya?
Shi ya ba da kuɗin ba sai ban min haƙƙi na ba, haƙƙi na ba ne ba.
Kai, dan Allah ba yanzu da na wuce ana rabon kuɗi a nan ba?
Warai kuwa an raba kuɗi, amma Alhajin ya ce kar wacce ta ƙara dawo masa, daga yau ya gama.
Tana ta yi mana juna. Wan wan wan.
Ake ce. Ai, wannan giwar kika hau kaina, ai ta Allah.
Ke kuma wallahi sai kin biya ni kuɗi na, na rantse da Allah ne.
Kin gani fa abin da yake haɗa ni da ke kenan, ke abin arziki kwata-kwata bai gaje ki ba, ba a abin arziki da ke.
Wallahi Allah sai kun bani kuɗi na daga kiya wanda ya bada kuɗin na rantse da Allah sai kin bani kuɗi na, wallahi ba zan yadda ba.
Mutane za ki tara mu?
Oh, sai kika sani.
Kin ga ya haƙuri, zo mu je in siya miki alawa.
Talatin azumi nake yi.
Ni ce dalla. Shiga uku, na haɗu da jarababbiya, mu je in baki kuɗin ne.
Ba za a je ba.
To ya kike so in miki?
Mu je to.
To ki sa takalman mu tafi.
Ba za a sa takalman ba.
Takalman ma?
Eh.
Na haɗu da jarababbiya, mu tafi.
Sai dai ke ki wuce saboda kar ki gudu.
Ni zan gudun ma?
Sai ki gudun ma mana ɗan adam.
Ya gajiya?
Alhamdulillah. Sani sani ya Eh, haka ne.
Sai dai ban gane ka ba.
Wato sunana Alhaji Isa.
Malam.
Eh, sunana Alhaji Isa, sannan kuma daga nan makwabta ne ke, ina nan daga bayan ku ne. To. Ni ma iyalin nawa ta rasu.
Allah sarki.
To, kuma ta bari da 'ya'ya guda uku.
Allahu
Tun daga wannan lokacin sai ya zamana da yake kasuwanci ba waje ɗaya muke zama ba. Sai kawai na cilla Lagos kawai da zama.
Allah sarki.
To na ɗan dawo duba 'yan uwa da abokan arziki, sai na ganki. Na ce to ya kamata in ɗan zo in gabatar da kaina.
Eh.
Mu yi kuma abin da zai kamata.
To shi kenan.
So ba tare da ɓata lokaci ba, Hajiya.
Na'am.
Kamar yadda na gaya miki.
Kan wannan ko baka azzalima. Ke wato har abada ita wannan hajiya ita ba ta magana gadon Usman take ba. Kawai ita ina da aure, ina da aure. To wallahi ƙarya ta ƙarya kike. In dai ina rai magana aure a gunki babu shi, sai dai ki mutu haka. Mu buga ni da ke, tun da kin ce dai ba za ki goyi bayan a baiwa Usman gadonsa ba. Ke ta aure kike, ke ce ina da aure, to mu buga ni da ke mu gani. Na fuka banza azzalima. Ta je ta ɗauko ruwa Allah dibi shi, shi kuma ya zauna wani gage mu kaman gemun arziki. Shi ma dai gashi nan gashi nan, ita koyi ma irin ta ne. Amma bari za ka taso ne ai, za mu haɗu da kai. Wallahi wallahi ƙarya ne, wannan auren ba za a yi shi wallahi.
To abin da ya kawo ni ba wasa ba ne.
To shi kenan.
Eh, magana aure shi ya kawo ni.
Alhamdulillah.
Ina kuma masha Allah, ina fatan kuma za a bani haɗin kai mu yi abun a cikin kwanciyar hankali bisa ga tsarin addinin Musulunci.
Insha Allahu.
To madalla. So ina so inda wani bincike da daki a kaina, ƙofa a buɗe yake.
Haka ne.
Baki da matsala. Kamar yadda na gaya miki, daga nan baya ne makwabta nake. Ni ma makwabcinki ne, ƙofa a buɗe yake. Kuma na ji na ganki na yaba.
Da halayyanki shi yasa na ce to bari na zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana mu zaɓa wa 'ya'yanmu iyaye ta gari, bi ma'ana uwa na gari. Saboda idan yara suka samu uwa na gari, da a samu al'umma na gari. In aka samu al'umma na gari, da a samu jiha na gari. So ina fatan idan Allah ya yarda za ki zama mini mata ta gari, dan yaran ma su samu uwa ta gari.
Insha Allahu, da yake nima akwai magabata na.
Na'am.
Je in sanar da su abin da suka faɗa sai in gaya maka.
To masha Allah, na yi murna sosai sosai.
Baya, na gode.
Na yi murna.
Sannu.
To madalla.
Yawwa.
Allah ya sa a yi a sa'a.
Amin ya rabbi.
Allah ba mu sa'a da nasara.
To amin ya rabbi.
To madalla. To ni zan tafi.
To shikenan.
Saboda ana nema zan wuce kasuwa.
To na gode.
Allah sada mu da alheri.
A gaida gida.
Madalla.
Sannu sannu.
Sannu sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, ina yini?
Lafiya ƙalau. Yanzu ke jiran gida fa na batta. Sai ka zo kika ɗauke ta kawai ka shiga gari yawo ko?
Mama, wallahi ba yawo muka je ba, na zo wucewa ta gidan Alhajin nan ne na ga ana rabon kuɗi, shine na zo muka tafi muka je tare.
To ina kuɗin da kuka samu, nawa kuka samu?
Ko da muka je an riga an gama rabon.
Ba kowa a cikin gidan nan, 'yar uwarta ba ta nan, na batta tsaron gida. Kawai sai in zo na samu, na ɗauka tana bacci ma a ɗaki, wannan sokancin baccin nata, na zo na samu na ga ba kowa, gida a buɗe.
Mama, dan Allah ki haƙuri, insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba.
Shikenan, ya na ga takalma kuma a hannu?
Da muka je an riga an gama rabon kuɗin, shine ta zuciya ta baro su a can.
La shirya ba ne.
Mama, dan Allah ki haƙuri, hakan ba za ta ƙara faruwa ba insha Allah.
Ba damuwa. Ah! Me hakan?
Wallahi sai kin bani fili na Allah.
To ba na ce gida zan je in ɗauko miki ba.
Maƙaryaciya.
Wani irin kuɗi kuma?
Kuɗin da ba a samo ba ne ba, ta ce sai na bata.
Kin ga ki yi haƙuri. Za ta baki. Za ta kawo min sai in ajiye miki. Ba komai, kin ji? Ba dai ki karya azumin ba ko?
Wallahi yau ban karya ba, biki ga na ƙara jima ba, ai na yi hankali.
To shikenan. Allah ya sa haka ne.
Amin.
Anya ko ba a sha ruwa ba?
Wallahi yau ban sha ba.
To shikenan. To me yasa kuma ba a sa takalmin ba? In gwasa mana.
Mun yi faɗa da su.
Ah. Takalmin ma an yi faɗa da shi? To ku kun je an yi faɗa da ku. Allah ya shirya minki. Kar ki ƙara fita sakarcin banzan nan.
Na daina.
Na san za ka yi mamaki da tsaye da kai.
Haka yake.
Ba tare da na san ka ba. To wato wani kuskure na gano za a tafka shi.
To.
Ni kuma aƙida ta, duk gunda na ga za a tafka kuskure a cikin rahin sani, to lalle kam zan ƙoƙarin duk da zan yi in bayyana wannan abin, sai dai in mutum ya ƙi yarda.
To wani abin ne ya faru?
Ƙwarai kuwa zai faru dai. Yanzu na ganka ka je zance gun Hajiya.
Eh, ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Wai ka san Hajiya kuwa? Ko ka da kawai ganin ta tsinta ta kai a titi?
Na san ta, ban san ta ba. Tunda zancen aure shi yake so ya haɗa mu insha Allah.
To abin da yasa saboda na yaba da hankalinka, na ga mutum ne kai mai kamala.
Na'am.
Kuma duk inda mutum yake irin ka, cikakken mutum, ba za ka so ka bar shi ya faɗa a wata tukunya da ba zai iya fitowa ba.
Haka ne.
Kaga wannan baiwa Allah Hajiya. Idan ma baka sani baka sani. Duk mutumin da ya aure ta, ko ya mutu, idan kuma mai arziki ne, zai karye raga-raga, farcen susa masu ya rasa. Kai a taƙaice dai ina tabbatar maka Hajiya dai annoba ce a garin nan.
Subhanallah.
Kowa ya santa.
Amma kai rashin bincike ne yasa ka faɗo wannan komar. To idan wannan komar ta haɗe da kai, ba ma uku ba, dubu ma ka shiga. Ka kiyaye hajiya. In ku ba haka ba, wallahi sai ka rasa farcen susa.
To.
Mutuncinka ne isa na gane ki gaya maka, amma ba da mutuncinka ba abin da hillin da ka san ƙyale ka ba ka ƙara abinka.
Subhanallah. Subhanallah. To ita hajiyan
Ɗai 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 ta kan bakwai. Ɗaya bayan ɗaya ta kan bakwai. Sai dai wani sai dai a farka a gashi a mayafi a mace. Wai kashe shi? So haka in ka sake ɗan abin da kake da shi, shi za ta mallake. Burin da kenan don ta tara arziki amma na mutane. Ta kashe ta gaje, ta kashe ta gaje, haka take.
Kai. Amma na ji daɗin wannan magana da ka gaya min. Ina matuƙar godiya. Allah saka da alheri.
Shine ai.
Zan yi bincike akan wannan lamarin.
Ka bincika, kai binciken kwakwaf.
Insha Allah zan yi bincike. Ma ba matsala, insha Allah zan yi bincike in ga yanda abin zai kasance. Hajiya ne take.
In kuma ka sake an binne ka, wallahi kai ka jiyo kai ka gano, ba abin da ya shalle ni. Abin da ya shalle ni.
Kai kai. Wannan lamari ya ɗaure min kai. Ha'a. Wato ita hajiya ne take da wannan matsala?
A ai baƙaƙen aljanu ne a kanta.
Subhanallah.
In dai kuka kwana ɗaki ɗaya ta yau ɗaya biyu uku, sai ɗan buzunka.
La haula wala quwwata illa. Ba matsala. Dan ƙara jaddada godiyata.
Ai ƙarshenta ina Allah ya taimaka yawan ranka ne ma isa ne ma wannan bayanin.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Na gode. Na gode.
Amin, amin.
Allah saka da alheri.
Madalla, madalla.
Allah saka da alheri.
Amin, amin.
So zan duba in ga abin da za
Ka duba. Amma dai ka yi bincike, irin wannan ba shi da amfani.
A zan bincika. Zan bincika.
Yawwa. Ni ran naka nake buƙata.
Zan bincika.
Eh.
Hajiya. Shikenan ba ga abin da.
Shikenan, madalla, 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 madalla.
Salamu alaikum. Allah saka da alheri. Na gode fa. Na gode.
Madalla, madalla. Hawa. Wallahi kowa ya cito da ni miya isha. Ba dai ta ce da ni za ta ja ba.
Na ɓace ko?
In dai ina raye, aure dai a gunta ƙarya take har ta mutu, har ta koma ga Allah, aure a gunta ya ƙare, ba ta isa ba wallahi. Buga ni da ita magani.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa.
Ƙawata, kina ga dai ba wata matsala ko?
A ba wata matsala. Matsalar me? Adashin nan yadda aka fara shi ya karɓi karɓuwar mutane. Ai insha Allah babu wata matsala da zai kawo.
To ni yanzu abin da nake so, ina so in samu na farko, kina ga ran samu?
A to ni ba zan iya faɗan wannan ba. Sai dai waƙa a bakin mai ita yafi. Idan muka je can wajen ita Hajiya, ita za ta iya faɗa ko za ki samu ko ba ki samu ba. Ko ba haka nan ba. In muka je can ita za ta faɗa.
To shikenan, ba matsala. Mu je wajen nata.
Ba damuwa to. Mu tafi ko. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a.
Hajjaju.
Kai.
Fita za a yi?
Wallahi fita zan yi, ai kun yi sa'a.
Na wuni.
A'a Aisha, yanzu kuke tafe?
Wallahi.
To madalla.
To.
Ina wuni? A lafiya kalau. Sannu sannu.
To Hajjaju, ga ƙawata nan Amira. Na kawo ta ne, ita ma tana son ta fara zubi.
A Amira. Ai ko kin zo da kafar dama. Wallahi. To Amira. Kwarai sun cika.
Hajiya, amma ɗaukan farko nake so.
Na farko? A ba za ki samu ba. Ai daga na ɗaya har na biyar. Daga na ɗaya har na biyar an kama. Sai dai in za ki jira na shida.
Amma Hajiya, na ɗan matsi ne da kuɗin, wani ƙoƙari za a mun ko na biyu a ɗan sama mun.
Kin ga Amira, ni fa ban shiga ɗaka da kuɗin ki ba. Ba zai yiwu daga fara adashen nan na farkon yi in fara rigima da mutane ba, in saba alƙawari. Shi zai karya min tattalin adashen nawa. Amma in kin haƙura, duk sati ne zubi. Da yau da gobe duk ɗaya ne a gurin Allah. Kamar yanzu satin zai zo.
Har ki ga an ce yau ɗaukan ki.
To ke ma Amira, in ban da ke, ki yi haƙuri tunda tace sai na shida ai.
Yi mana.
Ke ma gaggawan me kike? Duk sati ake yin zubi.
Shi ne.
Ai kamar gobe ne, ki yi haƙuri.
Eh.
To shikenan Hajiya, ba damuwa, Allah ya kai mu.
Kuɗin ki da in kika tara ke za ki ɗauki abinki. Ba mai taɓa miki sai ɗan karan dashi da za ki cire mun.
To.
Ah.
Hajjaju.
Yi dai gaskiya ne, gara kowa ya zo ya sani akwai karan dashi.
Gaskiya.
In ka haɗa kuɗin dashi ka bayar, akwai karan dashi. Yauwa, ka tara mutum kuɗi ka miƙa ba salala ya salle ya tafi. To ai mu tafi, dama ni ma fita zan yi waje.
To Hajiya.
A ikon Allah.
Wallahi.
An dai fara haɗa 'yan zubin nan, za a yi zubi.
Kamar na
Wallahi za a yi zubi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An ce na wani.
Lafiya lau, sannu da zuwa. Kin ga abin zama nan da Allah ɗauko.
To yayi daidai.
Sannun ki.
Yawwa, ya gida?
Alhamdulillah.
Dama wajen Hajiya na zo.
Kin zo kuma kin samu bata nan.
To ai ko na ji daɗi da na zo na same ki ke kaɗai. Dama ina son in shiga adashe ne wajenta.
Eh.
Na ji an ce tana adashe.
Tana yi.
To ya kin ga dai shekara da shekaru daga ke sai Baba Alhaji muka sani gidan nan. Mutanen kirki ne ku. To ina son in shiga adashe wajen ta, kin san adashe yanzu. Kana zubi, wanda kake zubi adashe wurin shi ke amfani da kuɗi. To ya kike ganin, ba matsala?
A'a, ba ta da wata matsala.
To dama ina son in shiga.
Matsala.
Dan akan kuɗi gaskiya ban da mutunci. Kin ga da a zo a samu matsala an san juna babu daɗi.
Eh, gaskiya ka.
To shine kawai.
A ba komai. Ba kuma ai yar kawunsa ce in ai shi malam ai kawunta ne. Aurenta ne ya mutu, shi sa kika ganta a nan gida, amma ba ta da wata matsala komai. Lafiya Allah za ku yi da shin nan ku gama shi kalau.
To yayi daidai, babu damuwa.
To shikenan.
To shikenan, na gamsu da bayanin ki, sai na dawo sai in shiga.
To shikenan.
To yayi, na tafi.
Ba damuwa. Ki gaida gida.
To sai an To yayi, za ta ji.
Ki gaishe da mamanku. Ki ina gaishe ta.
To yayi, za ta ji.
Aha. Ikon Allah. Kai. Ba da kalar rayuwar duniya ai ta fama. Allah dai ya samu dace.
Indo, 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 indo mai wasa. Indo, indo mai wasa. Aye lati kola kola ciko aye lati. Aye baraka kai. Aye indo matar malam.
Indo.
Na wanki munafuka.
To Indo, me ya haɗa ni da ke kuma faɗa?
Dama ai ba za ki san abin da ya haɗa ni da ke ba. Kin je can gidan, kin je can gidan, duk kin je kin gaya musu, kin ce musu ana da shi. Mu da gidan mu kashi muka yi miki haka.
Haƙuri. To ai mun da wannan ne, ai sai in je a gidan ku ai yanzu ma in faɗa musu ai.
Ba masu an ƙi a so ɗin kuma in sha Allahu rabbi sai kayan kuɗin sun ƙone. Ita ce da take aiko kike shiga gidan mutane, ita ma an Allah da ita kuɗin zai ƙone gaba ɗayan ku duk ku ƙoƙƙone. Mu je mu jinga ai ji kai ai ai ji kan ta.
Bakin ki ya sari ɗanyen kashin ma na ƙato.
Da munafunci ne yasa kuma kashin ni zan miki shi a baki sai kin haɗiye shi.
Ka ji min. Ne daga tafiya sukutu sukutu.
Hajiya, na ta zuwa, na ta zuwa, ban same ki ba.
Wallahi na je nan makota aka yi mana haihuwa, shine na je barka.
Dama Aisha ne ta zo man da magana adashe, shine ni ma na zo a yi da ni.
Awa adashe ai ko kina da rabo. Dan wallahi adashe na sai kana da nasibi. Ai ko kin zo da kafar dama.
Yayi, nawa ne zubi?
A 2000 ne ai duk sati. Duk sati 2000 ne.
Dama ta gaya man 2000 ne ake zubi. Amma ni kuma rabin hannu na zo zan yi.
Rabin hannu? To 2000, Allah na tuba, 2000 har ta isa lissafi da za a zo a raba ta biyu? 1000 ba ke da kike nufi? To 1000 nawa za a ɗauka? A'a wallahi ba zan karɓa ba, ni bana na 1000. Duk wanda zai shiga hannu guda ya shiga hannu guda, wanda ba zai ba kawai ya haƙura, in an kafa ƙarami sai a sa shi.
To gashi na kawo raguwar daga baya.
Kin ga, ki bar kuɗinki idan ki ko kuma je ki kawo, amma an baki kawo ba wallahi ba kya ciki. In baki ci ko ba kya ciki.
To yayi daidai, sai kuma ta nawa zan ɗauka?
Ai wanda bai kawo zubi ba ya tambayi na nawa zai ɗauka, to daga na ɗaya dai har na tara an kama. Daga na ɗaya har na tara an kama, ke ce ta goman ƙarshe. Yawwa. Duk da dai na ga kin nace kina so ki adashen nan, na ga yanayin ki ba a min latti.
Ba matsala.
Ba a min latti, da sassafe ake kawo min kafin mu ɗauka ya zo an haɗa masa kuɗinsa, saboda ba na wasa.
Ba matsala.
Ba na wasa, ba a min.
Allah ya kai mu.
Amin.
To zan je zuwa anjima zan dawo zan kawo ciko. Sai anjima.
Yauwa, to ki gaida gida.
To yayi.
Shikenan adashen ma sai an tsinka ma kuɗi. Ba ki kawo ba wallahi tallahi ba ki a ciki.
Wallahi na daɗe ban koma ba tun kwanan baya da na je na duba shin nan. Kin san shi fa duban mara lafiya rahama ne.
Tabbas malam.
A'a, ba ƙaramin arziki ba ne lokacin da ka tafi duba mara lafiya. Duk a cikin rahama Allah kake.
Allahu
Har ka je ka duba shi ka dawo kana cikin rahama. Kuma idan ka samu mara lafiya ka duba shi ka ce ya maka addu'a, karɓaɓɓiya ce. Kai ma kuma ka yi masa, karɓaɓɓiya ce. Ai duba marar lafiya a cikin harkokin duniya ba ƙaramin abu ba ne. Duk sanda kika tafi duba marar lafiya cikin rahama Allah kike har ki je wurinsa. Ki ce ya miki addu'a, karɓaɓɓiya ce, ko ke ke masa. Yanzu zan tafi.
To.
Shikenan ba?
A'a, akwai wata magana malam.
To.
Abin nan yana ta ci mun zuciya. Na rasa ya zan nace yau dai bar dai in fito in gaya ma.
Ikon Allah. To.
A gaskiya wannan dashin da Hajiya ta kafa ya fa ɗauke mata hankali. Gaba ɗaya yanzu wannan dashin malam shi ta sa a ranta. Kaga kuma ana zuwa fa a zo a yi sallama da ita ta zance, amma gaba ɗaya in gaya maka taƙi ta mai da kanta inda ka san budurwa haka Hajiya ta mai da kanta. Ni wallahi malam wannan abun damuna yake yi a raina, har bacci ba na iya yi.
Da kika gaya min.
Shi ne ai.
Ni da nake cewa ta yi aure ba na son zamanta a gabana.
To. Ai gaba ɗaya ba ta zama a cikin gidan nan. Ta je nan karɓo kuɗi, ta je nan karɓo kuɗi, ta zauna ta wuna a gidan kwata-kwata ba ta yi malam.
Yanzu da kin san da wannan amma kika shiru baki ga da wuri ba.
To, ai shine na ce To.
Har abin ya ƙarfi.
Sai ni dai baran tsogonta maka maganar nan yau dai ka ji kuma ka sa ido ka gani. Malam, ni yanzu fa magana ma da kake gani in na yi ta ba fa ji take ba. Ko gani ga ta muna magana ba ta san ma me nake ba saboda gaba ɗaya hankalinta ya ɗauke ya tafi gurin dashi.
Kin kyauta da kika gaya Kin kyauta da kika gaya min.
Shine ai.
Wannan ai shine zaman gaskiya.
Shine.
Ba maganar rufe-rufe. Ni kuma in Allah ya yarda ba zan haɗa ku faɗa ba, zan gaya mata ba ma sai na ce ke ce ba.
Yawwa.
Ido na ya gane mu a gidan nan nake ba baƙo bane ni.
Yawwa.
Ido na ya gane mu ta tafi ta yi aure shine zaman lafiyar ya mace.
Ya dai fi sauƙi.
Ni kaina na bata ba auren ai na shiga hakinta.
Yawwa.
Kuma ne haka ban kyauta ba. Ni fa uba nake gare ta. Ni ne babban wa uba.
Shine.
Ya zan ƙyale ta tana shashanci?
Ba zai yiwu ba. Ai shi isa ne wannan shawarar na ce to bari in na fito in same ka in gaya karanta ma wannan.
Yau za a yi ta ta ƙare.
To shi kenan ma.
Yau ɗin nan in dawo.
To.
Ni kwana biyu bana ganin tana kwana.
Ta ina za ta zauna?
Haba, sai in tsammanin wajen gwaggwa inna ta tafi.
Gwaggwa inna ai zancen da shi.
Aure ba abin wasa ba ne. Daraja ya mace ɗakin mijinta.
To abin da na gani
Ba mai waƙan nan yana faɗa ba, daraja ya mace ɗakin mijinta, girman karuwa ɗakin kwana.
Eh, haka ne.
To, ko bata ji wannan waƙar ba ne ne?
To ina ga bata ji ba. Shi yasa.
Allah ya yarda.
To.
Yau za a gama ta.
Shikenan.
Yau za a yi ta ta ƙare.
To malam, a da lafiya.
Sai na dawo, sai na dawo.
Allah kiyaye.
Amin.
Mata sai magana da ba ta da wata magana sai ta wani.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, Masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. A'a. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, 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 kunnen.